Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe. To fa, martanin Ibtihal a wannan lokaci akan wato biyo bayan wato wannan bidiyo da ta yi, wanda ya sa wato mutane suke ci a kanta. Bayan wato martanin ta, sai gashi wato Ayatullahi Tage a yanzu haka ya mayar mata da zafin saƙo, wanda kuma gami da nasiha akan abin da ta aikata. Masu sauraro dai, kafin mu sama wannan takaitaccen bidiyo na Ibtihal da kuma wato Ayatullahi Tage, idan ya kasance wani shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da dumi su. Sannan kada ka manta kai mana like a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.
A saman screen ɗina. So ba komai bane ya kawo ta illa wata 'yar gajeriyar nasiha da zan mata tare da mu waɗanda muke kallon abubuwan da suke gudana a social media, domin har na ga wasu sun fara rubuce-rubuce da maganganu a kanta, wanda kuma irin waɗannan maganganun da rubuce-rubuce da yawan lokuta ba dawo da wanda yake ƙoƙarin sauka daga hanya suke ba, illa su ƙara kaɗa shi ya sauka daga kan hanya. Abu na farko, zan tafi kai tsaye gare ki, Ibtihal Madaki. Ban san ki ba, ba mu taɓa haɗuwa ba, wata mu'amala ko da ta gaisawa ba, amma dai na ga wani bidiyon ki da I was shocked, irin na ɗan ji yanayi na ba daɗi. Dalili shine ko da yaushe nakan ganin ki a cikin shiga kamala da hijabi da komai a bidiyon ki ni dai. Don haka zan roƙi wani arziki a wajen ki da cewar dan Allah, wannan abin shine karo na farko kuma shi yake burge ki, dan Allah ki taimaka mana, ki dubi zumuncin mu da ke, ki haƙura ki bar wannan abun, ba kuma da a tilasta miki mukai ba. Sannan a karo na biyu a gaba zan yi magana akan masu faɗar ra'ayin bakin su a comment section, wato 'yan comment kenan. Dan Allah mu yi ƙoƙari duk lokacin da muka ga wani dan uwanmu ya sauka daga wata hanya da muke ganin hanyar nan ta saba wa addini da al'ada, mu yi iya ƙoƙarin mu wajen ganin mun yi duk yadda za mu yi mun dawo da shi kan hanya da kalmomi masu daɗi waɗanda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sadaka ce. Ba wai mu koma mu ta zagi, mu ta aibatawa, mu ta retweeting, mu ta tuttura mutane muna faɗar wasu abubuwa da har ƙarshe zai je ya fusata shi wanda ya aikata laifin, ya rinka ganin cewar to bari ya ƙara yi dan ya fusata ku, ko bari ya ƙara yi dan ya ga me za ku ce, ko bari ya ƙara yi dan ya ga wanne irin mataki za ku ɗauka ko wanne irin abu za ku yi. Don haka ni abin da nake kallo, dukkanmu masu kuskure ne. Ko ni akwai abin da na yi a ɗan kwanakin nan wanda ko daga baya na dawo na ga abin bai yi ba, ba abu ne wanda ya kamata a ce an same ni akai ba. So in fact dai na so ma a ce na yi bidiyo na ba mutane na haƙuri, to amma dai na fahimci sun fahimci cewar akwai wani abu da ya faru wanda ni ma dan adam ne, ina iya aikata kuskure a koda yaushe, kuma mai neman tuba ne a wajen Allah ya fi mana. Da haka zan ƙara koma kai wajen ki kai tsaye, Ibtihal. Wannan abin da kika yi, ko da sa ki aka yi, ko da baki shawara aka yi, magana ta dan Allah, waɗanda suka sa ki yi su baki shawara mai kyau ba. Dalili shine dukkan wani trending ko wani wata ɗaukakar media da ake samu, kin same ta da wannan hijabin da yake tare da ke, kuma babu wani abu da irin wannan abun zai yi miki illa ya bar miki tabo, mummunan tabo, waɗanda kamar yanzu mu da muke iya ganin ki a media muke ganin ga wata mai kamala, mai mutunci, mai kaza, sai mu rinka ganin kamar abin ko ba haka bane, ko dai idan mu ne ya nuna mana abin da ba gaskiya ba. Da haka a cikin wannan lafazin namu muna roƙon ki arziki ne tare da haɗin bakin duka 'yan uwanmu waɗanda suke son mu ga arewa mun samu gyara mai kyau wajen mu ƙaunaci junanmu. Duk sanda abu ya zo mu rinka fahimtar junanmu da kalamai masu daɗi ta yadda za mu iya gyara mu gane cewar wannan hanyar da muke kai ga mai kyau ga kuma mara kyau, mu guje ta. Dan haka dan Allah dan Annabi, yar uwanmu, ki kiyaye. Dan Allah dan Annabi ki yi haƙuri da wannan hanyar da kika ɗauko, domin ba wata hanya ba ce don ba taimakon ki za ta yi ba. Akwai mata da yawa da suka zama misali waɗanda suka ɗauko irin waɗannan hanyoyin, wanda a cikinsu ba ko mace guda ɗaya da wannan hanyar ta bullewa. Da haka mu ne muke fata Alkhairi. Muna kuma roƙon Ubangiji Allah ya yafe mana da dukkan kurakuran mu, ke ma Allah ya yafe miki wanda kika yi. Allah ya dora mu akan hanya madaidaiciya. Allah ya bar mu da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya sa ƙarshen mu ya fi farkon mu kyau. Yan uwa, dan Allah mu zama masu nasiha a duk lokacin da muka tsinci kuskuren dan uwanmu, ba masu aibatawa da zagi da kada sanda, domin wasu suna kamar a ɗauki sanda ne zaka kaɗo shanu da suka tarwatse ka rinka wulwulawa, maimakon ka rinka ɗan kaɗo ta a hankali har mutum ya dawo inda yake, ko kuma har abin da kake har ya dawo inda yake. To ba haka muke ba. Allah ka datar da mu, Allah ka shirye mu, Allah ka shirye mu, Allah.
To dai masu sauraro, kamar yadda kuka saurara kenan daga bakin Ayatullahi take akan shawarwarin da ya ba wannan jaruma a cikin wato sana'ar TikTok ɗinta. Mu dai mai sauraro na muka kama ƙarshen wannan labarai da muke tafa da shi. Amma idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribe. Sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta ka mana like a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.